Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Mu Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
Comrade, wani batu da masana ko kuma ita gwamnatin ke kokawa aka yi shine yanayin yadda kuɗaɗen shiga suke a ƙasar, domin a cikin bayanan da ita ministar kuɗin ta yi a cikin gundarin kasafin, ta bayyana cewa kuɗin shigar da ƙasar ke samu a zuwa watan Nuwamban shekarar 2022 abin da ya kama naira tiriliyan 6 ne da ɗigo 5, wanda hakan ke nufin ya kusa kai adadin da ƙasar ke da burin samu a bana na tiriliyan 7.8. Amma tiriliyan 3 ake maganan cewa da kusan ɗigo 6 za a kashe domin wato biyan tallafin man fetur, wanda kaga idan ka kusan kasafta shi da kusan abin da ƙasar ta samu a shekarar 2022 na kuɗaɗen shiga, kusan rabi za a iya cewa an ware ne zai tafi a maganar wannan tallafin man fetur. Da yawa suna ganin cewa to tunda wannan gwamnati ta yi ikirarin cewa tun farkon zuwanta su wane ne ake biyan wannan tallafi na man fetur, me ma ake yi da shi kuɗin wannan tallafin man fetur, har yanzu 'yan Najeriya suna cikin duhu wajen sanin cewa su wa'innan maƙudan kuɗaɗe da ake warewa, shin gurin suwaye suke zuwa, suwaye ake raba ma wa'innan kuɗaɗe, menene dalilin da yasa ake raba musu wa'innan kuɗaɗe, wanda da tuntuni ko kuma tun zuwan a tsawon wannan lokaci da aka ringa fitar da wa'innan kuɗaɗe zango-zango kusan tsawon shekaru 8 za mu iya cewa za a shiga yanzu, ba ƙaramin abu za a gina da shi a Najeriya ba. Su wane ne masu karɓan waɗannan kuɗaɗe? Saboda 'yan Najeriya su san cewa ga waɗanda ake biyan waɗannan maƙudan kuɗaɗe a matsayin tallafi, wanda duk da ita gwamnatin ta ikirarin cewa menene amfanin biyan, su wane ne ake biya, amma kuma aka zo aka ci gaba da biya. Shin su waye masu amfana da waɗannan maƙudan kuɗaɗe?
Wato dai kana son in rataye kaina.
A'a, ba rataye kanka.
Ka san ba wai ba mu san su ba.
Na'am.
Mun san su, amma furtawa zai mana wuya. Saboda irin yadda kariya wa'yanda suke bincike na koko ganin matsalar da ake da samu koko kasa take samu koko irin yanayi da ake samu.
Na'am.
Kaga kamar yadda kai wannan tambaya, haka ma zaka sake irin tambaya, shin kan su wane ne suke kashe al'umma da aka kasa gane su? To kaga tafiya ne iri guda, kafa biyu ne, ɗaya yana taka nan, ɗaya yana taka nan, shine irin tafiya.
Na'am.
Akwai wasu 'yan tsiraru wadda su suke zaluntan ƙasar nan, kuma a cuɗe ni cuɗe ka da ake yi wadda har a zuwa fadan shugaban kasa.
Na'am.
Wanda kuma bai isa ya tsawata musu ba, don irin bayanai da aka yi a baya na ganin jajircewa na za a yaki irin wannan ita cin hanci da rashawa boro-boro wadda ta fito take cinyewa al'umma dukiyoyi gaba ɗaya da dukiyan kasa. Kaga suna nan kuma sai ma kara musu da aka yi, wanda kashi uku ana waware dukiyoyin al'umma wadda albarkatu kamar ma'ana na ma'adanai, ga kuma irin tsaro da ake da shi, rashin tsaro wadda ake kashe mutane, wadda kowa ya tashi zai kashe mutane ba tare da ya sani ba. Wani shashi a ce musu unknown gunmen, wani shashi a ce yan bandit, wani shashi a ce yan sarame, duka dai hakan nan dai ana kakkashe al'umma ne na kasa.
Na'am.
Gefen kuma da ya zo wanda kai sai yake shafan kowa har da wanda ma ba a haife shi ban yana ciki. Shine abin da ya shafi ta wannan tallafi, wanda kana ganin zaka ji irin makudan kuɗaɗe da ake kira, kuma an kasa janye kwatin mu ga su wane ne ake musu. A mutane 56, wanda huɗu ne ke jan ragaman, sauran mutane 52 wanda kuma suna nan a wurare da yawa, wanda suke da ƙarfi da suke juya al'amuran da ya shafi ta wannan kasan gaba ɗaya, wanda kuma ba ma a nan ne gaba ɗaya suke karɓan umarni ba, daga kasan Ingila ne ake karɓar umarni. Shi yasa a ƙaramin misali shine zan gaya maka cewa a kowane lokaci in ka ga ɗan takara nan na Najeriya wanda zai siya shugaban kasa, sai ya tafi Ingila, ya tafi wannan Chatham House, wanda yana nuna maka cewa ita Najeriya gaba ɗayanta jari ce a hannun Ingila, amma kuma ba Ingila ce take ɗora jujjuya akalan ba, tana da wasu wanda ake kira neo-colonialist, wanda su ne suke juya ragaman wadda zai daɗaɗa wa ita Ingila. To mu binne magana haka, mu wuce mu dawo ita abin da ke tafiya.
Na magana abin da ya shafi ita wannan tallafi na man fetur. Kusan duk wani abin da ka sani da gwamnatin nan ta zo ƙarshe, to kowa yana ƙoƙarin wasa kansa ne inda zai iya samun nama da zai yanka. Don rashin tsawatawa daga sakiya na bai ɗaya shi ya jawo kowa yake abin da yake yi. Kaga bincike da yake tafiya na magana abin da ya shafi ita wannan babban bankin Najeriya. Kaga magana kamar za ta mutu tana tsaye, kamar za ta mutu saboda manya-manya koko kwararan igiyoyi ne aka riƙe kai koko a wuyan wasu wanda suke da hannu tukuru kan cikin wa'annan abubuwa. To a kowane lokaci ba matsalar mu shi ita wannan da aka bata ragaman abin da ya shafi harkan kuɗin kasa ba, wanda tana da wanda aka zaba. Don wanda muka zaba shine shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda kuma ko da cikin tarihi gwamnatinsa ne za a kira ba gwamnatin ta ba, don su dukansu kamar suna ƙarƙashin umarni ne koko kujerun da suka zauna gaba ɗaya shi yake bada umarni, zai iya ce musu su tashi kuma ta tabbata. To abubuwan da kowane lokaci muke kuka akai shine tsawatawa zuwa kowaye ya zo ku kirawo shi, shin menene aka yi da kuɗin na menene aka yi, don an yi kasafin kuɗi na shekara 6. Kar ka manta ba, tunda suka zo akwai uzuri da aka ba su na daman cewa an wawure kuɗaɗen ƙasar nan, wadda muna ganin an wawure a wancan lokaci da niyan gyara suka zo. An kara kuɗin haraji har ya kai kashi 30, an kara kuɗaɗen su abin da ya shafi VAT daga 5 ya kai zuwa 7, an kuma rantaba hannu kan ita wannan tsari na asusu bai ɗaya wanda ake kira single treasury account, wanda a ciki a ƙarƙashin ta akwai IPPIS, akwai kuma RRR Remita wanda da ake biya kafin aka maida ita kan ƙarƙashin inuwa guda. To duka wa'annan abubuwa halamu ne koko niyya ne suka yi na tara a abin da ya shafi harajin da ake tarawa a ƙasar nan. Kusan an ɗauke ita abin da yake sayar da litan mai da ake sayarwa a wancan lokaci naira 86 ko da 7, aka kai ta 100, da yanzu ba ma ba a san ma iya menene wanne ne takamaiman kuɗin da ake sayarwa ba na ita wannan man lita na fetur kenan. Ba a maka magana abin da ya shafi diesel da kuma ita man jirgi da kananzir, don kusan su ne zan ce maka gaba-gaba wanda ma ba a cika amfani da su ba kai tsaye idan abin da zai shafi talaka ne, sai abin da ya shafe shi na wurin taka sayyada kamar tasi da sauransu, shi ne ake magana man fetur ko tafiya. To duka wa'innan abubuwa an ka sake ɗauko su ka tara suka kawo, zaka ga ba kuma ba ne an samu rashin bin abin da ya shafi alƙawura. Don inda an samu abin da ya shafi alƙawura ko an tsaya ga abin da ya shafi alƙawura, da ba a nan muke ba. Tsawatawa ga su waɗanda suke riƙe da madafun iko a wuraren da aka naɗa su, koma bayan da aka samu kenan kai ga kake jin irin waɗannan maganganu da ita ministan kuɗi take na cewa za a biya tallafi na wata 6 ne kacal, daga wurin kuma ba za a sake biya ba. To shin su tun da an kasa gaya mana wa ake biya?
Tattauna labaran Hausa.
Shin gwamnati da za ta zo
Batu na gaba da nake son tambaya kenan, comrade.